أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin sake kasancewa a wannan zaure mai albarka, wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani rahimahullah, wanda kuma yake akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun yi magana akan wato babin da ya magana akan sallar tsoro, kuma mun ji yadda ake yin ta ma a aikace da kuma dalilin yin ta, wanda insha Allahu yau za mu shiga sabon babi wanda zai yi magana akan sallolin idi da kuma yadda ake gabatar da su insha Allah. Muna fatan abin da za mu karanta mu dace da daidai da fassara ko ƙarin bayani. Allah ya sa mu dace da daidai ya kuma ba mu lada, wanda kuma za mu kuskure saboda ƙarancin sani ko ƙarancin fahimta ko tuntuɓen harshe, muna fatan Allah ya gafarta mana. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce babun fi salatil idaini wa takbiri ayyami minan. Wato babin da zai magana akan sallolin idi da kuma kabarbarin da ake yi a ranaku ko a kwanakin da mahajjata suke kasancewa a Mina. Wa salatul idaini sunnatun wajibatun, ita sallar idi guda biyun da Idul Adha da Idul Fitr sunnoni ne masu ƙarfi, wato sunna ce wajiba. Ya kharuju lahal imamu wan nasu dahawatan, ya kasance da liman da mamu za su fita da hantsi domin me? Zuwa masallaci kenan. Bi qadar, da gwargwadon ma iza wasala hanatu salatu, wato lokacin da liman zai isa to lokacin sallah ya yi, domin shi liman idan ya je baya jira ba kuma sai ya yi nafila ba, kawai da ya je lokaci ya isa, shine aka ce ya hita gwargwadon lokacin da in ya isa lokaci ya yi. Walaysa fiha azanun wala iqamatun, ba ta da kiran sallah kuma ba ta da iqama, su sallolin idi kenan. Fa yusalli bihim raka'ataini, zai yi sallah raka'a guda biyu da mutane, wato shi limami kenan. Ya qara'u fihi ma jaharan bi ummil qur'ani wa sabbih isma rabbikal a'la, wato zai karanta farko ya karanta suratul Fatiha kuma a bayyane, ya kuma karanta sabbih isma rabbikal a'la wa washamsi wa duhaha, da kuma washamsi wa duhaha a raka'a ta biyu, wa nahwihima, ko kuma waɗansu surorin makamanta wannan kenan. Wato a raka'a ta farko Fatiha da sabbih isma rabbikal a'la a bayyane, Fatiha ta biyu kuma da suratul Shamsi ita ma a bayyane, ko kuma waɗansu surorin waɗanda ba waɗannan ba. Wa yukabbiru fil ula sab'a qabla al-qira'ati yu'addu fiha takbiratul ihrami, wato a kabbarar farko aka ce zai yi kabarbari guda bakwai kafin ya fara karatu, kuma a cikin guda bakwan nan ana ƙirgawa har da kabbara harama kenan. In banda kabbara harama sun kama guda shida kenan, amma in an ƙirga da kabbara harama sun zama kabarbari guda bakwai. Na'am. Wa fi thaniyati, amma a raka'a ta biyu, khamsu takbiratin, wato za a yi kabarbari guda biyar, la yu'adu fiha takbiratul qiyami, amma a ciki ba a lissafa da kabbara ta miƙewa tsaye ba. In har da kabbara ta miƙewa tsaye su zama shidda, amma banda kabbara ta miƙewa za a yi kabarbari guda biyar. Wa fi kulli raka'atin sajadatani summa yatashahhadu wa yusallimu. Na'am, a cikin kowace raka'a akwai sujadu guda biyu kamar kowace sallah kenan, kuma sai a yi tahiya sai a sallame. Idan aka yi tafiya aka sallame, summa yarqal minbar, sai liman ya hau minbari, wa yakhutubu, sai ya yi huɗuba. Wa yajlisu fi awwali khutbatihi, idan ya tashi zai hau minbarin sai ya fara zama kenan. Wa wasatihima, da kuma tsakiyar ita huɗuba, ta zama biyu kenan. In ya fara zama ya miƙe ya kawo huɗuba, sai kuma ya zauna sai ya miƙe ya kawo huɗuba ta biyu, to wannan zama biyu kenan. Summa yansarifu, Sannan sai mutane sai su wace. Wa yustahabbu an yarji'a min tariqi ghairi tariqi allati ata minha wan nasu kazalika. An so kuma idan zai koma, wato idan mutum zai koma gida, ya koma ta hanyar da ba ita ce ya biyo ya zo masallaci ba. Wan nasu kazalika, su ma mutane mamu haka za su yi. Idan liman ya biyo ta wannan hanyar, to sadda zai koma sai ya canza hanya ya koma ta wata hanya, su ma mutane mamu haka za su yi. Wa in kana fil adha, idan ya kasance sallar layya ce, kharaja bi udhiyatihi ila al musalla, wato ya tafi da abin yanka shi zuwa inda za a yi sallah, ya tafi da dabba shi wadda zai yanka. Fa zabahaha, sai ya yanka wannan dabba, aw naharaha, ko kuma ya soke ta. Idan raƙumi ne ya soke, in kuma raguna ne ko kuma abin ga sai ya yanke su. Liya'lama zalika nasu, domin mutane su shaida cewa ga liman ya yanka nashi, su ma kowa sai je yanka. Dan baya kamata a yanka kafin yankawar liman, baya kamata a yanka kafin ma a tai sallah. Sai bayan an gama sallah kuma liman ya yanka, sannan su ma sai su yanka. Na'am, fa zabahu ba'dahu, su ma sai su yanka bayan liman ya yanka. Wal yazkurullaha fi khurujihi, lokacin da liman zai bar gida da shi da mamu duka, idan za su bar gida, min baiti, daga gidan shi kenan, fil fitri, a sallar ƙarama ce, wato sallar bayan an gama azumi, wal adha, ko kuma babbar sallah ce ta layya, to zai tafi yana mai ambaton Allah jaharan, a bayyane, hatta ya atil musalla, har sai ya zo masallaci inda za a yi sallah, ko kuma hatta ya atil musallal Imamu wan nasu kazalika, wato shi liman, hatta ya atil musallal Imamu, har shi liman ya zo masallaci, wan nasu kazalika, su ma mutane haka za su yi, sadda za su fito su yi ta ambaton Allah har su iso masallaci. Fa iza dakhala al Imamu lis salati faqata'u zalika, idan liman ya shigo za a tada sallah, to sai ku shiru ku yanke wannan kabarbari, wannan azkar da kuke yi. Wa yukabbiruna bi takbiril imami, sannan duk lokacin da liman fi hudubatihi, duk lokacin da liman ya kabbara sadda yake cikin huɗuba, kuma mutane an so ku yi kabbara. Wa yansutuna lahu fi ma siwa zalika, amma idan yake cikin huɗubar ba kabbara yayi ba, za ku yi shiru kuna sauraron shi, ba za ku yi magana ba. Fa in kanat ayyami naharin, idan ya kasance cikin kwanaki ne na yanka, ma'ana kwanakin yanka guda uku ne. Idan yau ranar yanka ce sai baka sami dama ba, to an so ka bari sai gobe da hantsi sai ka yi. In baka samu dama ba, sai ka bari jibi da hantsi sai ka yi, wato kwanakin yanka kenan guda uku daga ranai sai zuwa jibi sai zuwa gata. Na'am. Falyukabbiru nasu dubura salawati min salati zuhur min yawmin nahari ila salati subhi, wato ya kasance waɗannan kwanaki na yanka, to za a ci gaba da ambaton Allah, mutane za su ci gaba da yin kabarbari dubura salawati, bayan an kammala salloli, min salati zuhur min yawmin nahari, daga sallar azahar ta wannan rana da aka yi layya, ila salati subhi minal yawmin rabi'i, zuwa sallah ta asuba a rana ta huɗu. Wato an samu salloli guda 15 daidai kenan. Ranar layya an yi sallaci azahar, la'asar, magariba, isha'i guda huɗu kenan. Kowacce aka gama za a yi kabarbari. Haka sai washe gari za a yi, washe gari za a yi, washe gari sai a yi asuba kaɗai. An samu wato salloli guda 15 kenan minhu, daga cikin wannan kwanaki. Wa huwa akhir ayyami minan, su ne ƙarshen kwanakin Mina na waɗanda mahajjata ke yi. Yukabbiru iza sallar subha, mutum zai yi kabbara idan ya sallaci sallar asuba, summa yaqda'u, sai ya yanke kabarbarin daga wannan asuba ta kwanaki ta huɗu. Da ya yi gama sallar asuba ya wannan kabarbari, to sai ya yanke, shi kenan an gama, sai kuma idan Allah ya kai rai wata shekara. Wata kabiru duburu salawati, wato kabarbarin da ake yi bayan kowace sallah su ne, ko kuma shine a ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar guda uku kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kabarbari guda uku. Wa in jama'a ma'a takbiri tahlili wa tahmida fa hasanun, idan mutum ya haɗa kabbarar shi Tare da tahalili da kuma tahmidi, aka ce to ya kyauta. Ya ƙulu in sha'a zalika, idan ya so yana iya faɗin haka, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahil hamd. To wannan in mutum ya haɗa wannan yayi. A wata ruwayan ma ana yin kabbarar farko guda uku ne, a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Wannan a wata ruwaya haka ya zo. To haka aka so mutum ya yi ta wannan zikiri, ya yi ta wannan kabarbari tun da zai fito daga gida, yana wannan kabarbari, ya tai masallaci yana yi, da liman ya zo sai ya bari, to shikenan an gama. To idan azahar ta zo, idan an gama sallar azahar sai mutum ya yi su, shikenan kuma sai an yi la'asar sai mutum ya yi har ya zuwa asuba ta cikin kwana 4 da yin sallah. Na'am, wa qad ruwiya an Malik haza, an ruwaito wannan daga wurin Imam Malik, Malik bin Anas. Wal awwalu, amma yin na farkon, wa kullu, da duka na bayan, wasu duk ɗaya ne, duk wanda mutum ya yi fa ni'ima, ya isan mashi. Wal ayyamul ma'lumati ayyamun nahar, su kwanaki sanannu su ne wannan kwanaki na yanka, thalathatun, guda uku ne. Wal ayyamul ma'dudati, su kuma kwanaki ƙididdigaggu su ne ayyamun minan, su ne wato ayyamun minan, kwanakin Mina. Wa hiya salasatu ayyamin, su ne kwanaki guda uku, ba'da yawmin nahar, bayan ranar yanka. Shi ko kaga ayyamul ma'dudati, ayyamul ma'lumati shine hada ranar yanka za a ƙirga kenan. Su kuma ayyamul ma'dudati to su ne kuma bayan ranar yanka washe gari kenan. Wal ghusl lil idaini hasanun, yin wanka domin a tai masallacin idi an kyautata, wa laysa bilazimin, amma ba wajibi ba ne ba. Wa yastahabbu fihi matibu, an so mutum ya sanya turare, wa hasanu min thiyabi, da kuma mafi kyawu daga cikin tufafinsa. Ba dole sai farare ba, a'a, kawai sabbi ake so mutum ya samu sabuwar tufa ya sanya domin ya tai masallaci. Insha Allah wannan shine a ƙarshen wannan babin. Mun fahimci ita sallar idi da kabarbarinta guda bakwai in haɗa kabbarar harama a raka'a farko, da kuma kabarbari guda biyar in banda kabbarar miƙewa a kabbara ta biyu. Sannan ana yin karatu madaidaici saboda taron jama'ar da aka tara wurin. Sannan in aka je masallacin idi ba a nafila, da an je kawai zama ake yi a ci gaba da azkar. Kuma da liman ya zo sai a kame, zai zauna bisa mumbari, sannan zai miƙe tsaye ya yi huɗuba, sannan ya sake zama sai ya ƙara miƙewa ya huɗuba. In ya gama shi kenan sai a tafi. An so kuma mutum ya tafi ya dawo ba ta hanyar da ya bi ba. Sannan in kuma ta yanka ce, to nan liman zai tafi da abin yankansa, sannan kowa kuma in ya dawo zai dawo gida shi ma ya yanka nasa. A sallah ta layya an so mutum kar ya ci komai har sai ya dawo, in son samu ma ne ya ci daga cikin naman dabbar da ya yanka ta layya. Idan kuma sallah ce ta azumi, to an so da garin Allah ya waye kafin ya je masallaci, to wannan ya samu ya ɗan ci wani abu saboda azumi ya riga ya ƙare. Wannan kenan, muna fata abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure saboda ƙarancin sani wurin karanta ko fassara ko ƙarin bayani, muna fatan Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya sada mu da ladan. Allah ya ba mu ikon yaɗa wannan alkhairi domin sauran al'umma su samu kamar yadda mu ma littattafan suka zo gare mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.